Janyo hankali a kan wani babban ƙalubale da yake tunkarar mu a wannan ƙasa. Na ganin kuna da labarin abin da gwamnatin Amerika ta yi, ta sanya Najeriya ƙasa of concern, saboda Kiristoci sun ce su ake yi ma kisan ƙare dangi a wannan ƙasa tamu. A duk da cewa jihohin da Kiristoci ɗin suke a nan, kamar irin su Plateau, irin su Benue, ba mu san suna da camps na IDP waɗanda ba iyaye, ba uwa, ba uba, ƙananan yara da maza da mata waɗanda suke babu iyaye, ga su nan dubunnansu suna cikin sansani da aka yi da makarantu, kamar yadda muke da shi a jihohin Borno da Yobe da kuma a nan arewa. Saboda 'yan bandit, makarantu nawa ne aka mayar da su suka zamanto mafaka ga waɗanda aka tashi garuruwansu, aka karkashe mazajensu, suka zamanto mata, ba wani, babu mai kula da su? Kamar ba a nan ne aka je 'yan bindiga sun yi kabbarar ranar Juma'a aka bindige su ba, sai da aka kashe mutum sama da 120. Har a yanzu nawa ne muke gani ana shiga masallatai, ana sallah asuba, a bindige mutane gabaki ɗaya? Duk fa a wannan ƙasar ne ake haka, amma suke cewa ana musu kisan ƙare dangi. To America ta sa Najeriya ƙasa wadda take ta lura, ba ta lura ta musamman. Wannan yana nufin kan cewar a koyaushe suka ga dama za su iya kawo mata harin yaƙi. Bal sun ma faɗa, sun ce sun ba da, shugaban ƙasan ya ba da umarni ga shugaban, ga wato ga na'am, ministan tsaro na Amurka ya yi shirin yadda za a kawo hari a Najeriya don a tserar da Kiristoci daga azaba da ake musu, a cewarsa. Saboda haka mun san yadda suka yi ma ƙasar Iraki. Sun ce suna da makamai masu a ƙare dangi, weapons of mass destruction. Har aka gama yaƙin nan, har a yanzu babu wani dalili kan cewa sun samu wannan. Da ƙarya za su zo su yi abu, suna za su yi ma duniya ƙarya su faɗa kamar yanzu yadda suke faɗa. Ai kowa a Najeriya, har su Kiristocin, sun san ƙarya ne abin da suke faɗa, amma ba wai sai gaskiya sai ya tabbata cewa gaskiya ne wannan shine zai hana su yin abin da suke nufi ba. Allah ne kaɗai zai hana su. To sun yi, kun ga yadda suka yi masu, kun ga yadda suka yi ma Iraq, kun ga yadda suka yi ma Libya, kun ga yadda suka yi ma Syria, kun ga yadda suka yi ma Yaman, kun ga yadda suka yi ma Sudan. Saboda haka yanzu ƙasar da take gabansu wanda suke nema su ga bayanta, su tarwatsa ta, ita ce wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Tunda har sun fito sun faɗa, qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ƙiyayyar ta bayyana a bakinsu, sun faɗa ɓalo-ɓalo, abin da kuma zukatansu suke ɓoyewa ya fi tsanani, ya fi girma da abin da ma suka faɗa. To saboda haka ba su fi ƙarfin Allah ba, amma gaskiya abin yana buƙatar mu tashi tsaye da addu'a, mu tashi tsaye da addu'a seriously, da gasken gaske. Kuma lallai a cikin addu'ar mu, mu tsaya akan isti'aza daga abubuwan nan guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala wa min daraki shaqa wa min su'il qada wa min shamatati a'da. Mu guji su'ul qada, mummunan kaddara. Allah fa'alun lima yurid. Ƙasar Sudan cike take da tsangayu da karatun Qur'ani da mutane salihai da masu addu'a da masallatai, amma su'ul qada'i ya same su. Aka zo aka sallada su akan kansu, suke kashe junansu. Ƙasar ta tarwatsa ba don komai ba sai don saboda ta kasance a hannun masu kishin addini. To nan saboda ƙasar nan ta kasance a cikin jihohi har 12 da suka ce su shari'ar musulunci za su, kuma sun sha alwashin cewa duk wani abu na addinin musulunci sai sun ga bayansa a duniya. Saboda haka gabarsu a bayyane take. To mu guji, mu nemi tsarin Allah daga su'ul qada'i, mummunan kaddara. Kar Allah madaukakin sarki, domin shi fa'alul lima yurid ne, in ya so sai ya tarwatsa mu. To mu nemi rahamar Allah kan Allah ya amintar da mu, ko mu nemi tsarin Allah daga wannan. Sannan abu na biyu, Dole mu tashi musulmi, dole mu tashi mu haɗa kanmu, dole mu tashi mu haɗa kanmu. Kun ga abubuwan da ake ta yi don a rarraba kan al'umma, duk shimfiɗa ce na abin da zai zo ya faru domin tarwatsa ƙasar nan. Rigimar da ake nema a kawo da sunan ƙwatar ma Hausawa 'yancinsu daga Fulani da suka danne su da rarraba tsakaninsu 'yan bazata, wannan yana daga cikin wannan. Saboda kuɗi ake ba su ba kaɗan ba, kuma tsari ne suke, duk wanda yake shiga social media ya san irin yadda suke yaɗa wannan campaign. In ban da haka, ta yaya za a yi ka raba Hausawa da Fulani? Babu wani Bahaushe face yana da jinin Fulani, ba wani Bafulatani face yana da jinin Bahaushe, ba wani Babarbare face yana da jinin Bahaushe ko jinin Bafulatani. Haka Nufawa, kai hatta Yarbawa. Yarbawa nawa ne suka zo suka zauna a cikinmu suka zamanto ba za ka iya taɓa gane kan cewa asalinsu ba Yarbawa ba ne. Kuma wannan abin da musulunci ya riga yi ne ya samu muka ɗinke, amma ake nema a raba mu domin cimma wata manufa. Da kuma rigingimu tsakanin ɓangarori na addini. Ƴar ƙaramar rigima sai a kamba mata, a yi ta rura ta a cikin social media, a yi ta yi ma juna ɓatanci, duk domin me? Domin a haɗa mu, a raba mu, mu haɗa kanmu. A tabbatar ba mu haɗa kanmu ba. Domin idan muka haɗa kanmu shine rahama za ta sauka a kanmu. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljama'atu rahma. Ita jama'a rahama ce, wal furqatu azab. Rarrabuwar kai kuma azaba ce. Saboda haka ni ba wani mai babban murya bane, amma a matsayina na almajiri ina kiran jagorori na dukkan ɓangarori, mu ji tsoron Allah, mu zo mu haɗa kanmu, mu bar abin da zai rarraba mu, mu bar abin da zai rarraba mu, saboda rarrabuwa a cikin wannan yanayi tana da haɗari. Kar mu manta fa, a lokacin jihadi ne ake buƙata, aka fi komai buƙatar haɗuwar tare. A lokacin ne Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kada ku rinka jayayya sai ƙarfinku ya tafi, sai ku karye ƙarfinku ya tafi, kuma ku yi haƙuri. Saboda haka mu yi haƙuri da juna, mu rufe dukkan fitintunu da rigingimu da suke kawo rarrabuwar kai a tsakankaninmu, mu tashi tsaye da addu'a. Masu sallar dare, masu azumi na nafila, Litinin da Alhamis da ayyamul bid, da masu azumin Annabi Dawud, da masu zama a masallaci, masu zama a masallaci tsakankanin salloli suna yin ribat, da masu zama har gari ya waye, da masu kardadan lokacin da ake ijaba tsakanin kiran sallah da lokacin iqama, mu tashi tsaye da addu'a a lokutan nan. Dan saboda idan yaƙi ya ɓarke, abinda muke da shi na aminci da har zamu zauna mu ibada ba zai samu ba, ba zai samu ba. Saboda haka mu amfani da damar da muke da ita ta lokutan ijaba, mu tashi tsaye. Allah shine gatanmu. Mu nemi Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan bala'i. Su kuma waɗannan azzalumai Allah ya mana maganin su. Abinda suka shirya Allah ya tarwatsa shi. Allah ya shagaltar da su da kawukansu. Allah ya sako musu abinda zai shagaltar da su ga barinmu. Allah ya haɗa su da haɗansu. Allah ya gama su da gamansu. Mu tashi tsaye akan wannan addu'a kuma mu nemi tsarin Allah daga su'ul qadar. Allah ya amintar da mu daga mummunan kaddara. Allah ya amintar da mu daga mummunan kaddara. Allah ya tausaya mana. Har alƙunuti, masallatanmu mu tashi da alƙunuti, ya ci a fara alƙunuti akan wannan. Amma dai mu fara tukuna daga ɗaiɗaikunmu, mu yi karda don lokutan ijaba, musamman waɗannan waɗanda muka ambata, lokacin sallar dare da lokacin buɗe baki da lokacin ma da duk mutum yake azumi, tunda duk mai azumi yana da addu'a mustajaba, kuma za ta iya zamantowa a kowane lokaci na sa'o'in azumi ɗin nan. In kana azumi ka tsaya ka kalli wannan. Masu da lokacin da ake zama bayan an yi sallar asuba har rana ta fito, da kuma lokacin da an yi sallah ake jiran wata sallar, Da wanda suke zuwa masallaci tun kafin a yi iƙama, suna zaune sun yi nafila, suna karatun Alkur'ani, suna addu'a bayan an yi kiran sallah kafin a yi iƙama. Lokuta ne da Allah yake karɓan addu'a. Mu tsaya da gaske akan Allah Maɗaukakin Sarki ya shigar da mu cikin rahamarsa, ya mana maganin waɗannan azzalumai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai ɗan uwana, amini na, wanda mahaifiyarsa ta rasu, a Malam Ahmad Mu'azu, tsohon gwamnan Bauchi. Mahaifiyarsa ta rasu a Madina jiya, aka binne ta a Baqi'a. Muna roƙon Allah ka gafarta mata. Allah ka sa aljanna makomarta. Allah ka ɗaukaka darajarta. Allah ka kyauta bayanta. Allah ka sanya mata aljanna ta zamanto makomarta. Allah, muna roƙonka ka kyauta bayanta. Allah ka bada haƙuri kuma ga 'yan uwanta wanda suke rashinta. Akwai daga cikin 'yan uwa wanda yake neman za a yi masa dashen ƙoda. Muna roƙonka Allah ka sa a yi lafiya, Allah ka bada nasara a kai. Masu neman addu'a akan rashin, akwai mai neman addu'a akan rashin lafiyar iyalinsa, Allah ka bata lafiya. Akwai abin nan, bawan Allah da yake taimaka ma wannan masallaci, an yi masa aiki a kafarsa a ƙasar Saudiya. Muna roƙonka Allah ka bashi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka sa aikin da aka yi zamanto nasara a gare shi. Akwai matafiya masu neman addu'a, Allah ka kasance tare da su, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu jarrabawa, Allah ka ba su nasara. Wanda kuma suka rasu, muna roƙonka Allah ka gafarta musu. Ƴan uwanmu wanda suka rasu, Allah ka gafarta musu. Allah ka ije fitina a wannan gari namu. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Allah, waɗanda suke nufin mu da sharri a cikin addininmu da zaman lafiyarmu da al'ummarmu, muna roƙonka Allah ka shagaltar da su da kawukansu. Allah, muna roƙonka ka shanye jikunansu. Allah ka sanya mummunan, Allah ka sanya dukkan shirin da za su yi akan shirin halakar kawukansu. Allah kuma ka isar mana da sharrinsu da ƙarfinka. Allah, muna roƙonka ka amintar da mu daga mummunan kaddara. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala wa min daraki shaqa wa min su'i al-qada wa min shamatati al-a'da. Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jami'i sakhatik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil.